Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu kawo muku yacca babban malamin ƙungiyar Izala Jos, wanda a yanzu haka shine a matsayin shugaban ƙungiyar Izala Jos gaba ɗaya na ƙasar Najeriya gaba ɗaya, wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, tunda shi wanda yake shine ainihin na farkon, wato Sheikh Yahaya Jingir, baya ƙasa Najeriya, ya tafi ƙasa mai tsarki yin umara, wanda mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a yanzu za mu iya cewa shi yake akan kujerar shugabancin ƙungiyar Izala ta Jos ta ƙasa gaba ɗaya. Ya fito ya ƙara jaddada wa duniya cewa lallai muƙabalar da za a yi da Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izala Jos, malaman ƙungiyar Izala Jos gaba ɗaya, tana nan daram, ba gudu ba ja da baya, inda malaman da za su wakilci ƙungiyar Izala Jos za su dira a garin Bauchi don ƙoƙarin gabatar da wannan muƙabala. Sannan shehin malamin ya ƙara zayyano lallai abubuwan da za a tattauna, topic ɗin da za a tattauna a wajen wannan muƙabala, da sauran bayanai da shehin malamin ya yi a game da wannan muƙabala da dukkanin abubuwan da yake faruwa. Ku biyo mu yanzu don jin bayanan da shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya ƙara yi, wanda shine bayanin kusan za mu iya cewa shine bayaninsa na ƙarshe, wanda za a tunkari muƙabala ne kuma yanzu gadan-gadan. A yi sauraro da kallo lafiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da ke tare da mu a wannan lokaci mai albarka, daga wannan masallaci namu da ke Rigacikun, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Mosque, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila in ban kuskuren fahimta ba, yau muna 8 ga watan 5, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Ina so ne in yi amfani da wannan dama in ƙara ba da haƙuri ga 'yan uwa al'ummar musulmi waɗanda suke da kishin malintaka, suke da kishin addini, suke da kyakkyawan manufa akan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu Na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sake amfani da wannan dama mu ƙara ba su haƙuri. Abin da nake nufi a nan, ɗaya daga cikin 'yan uwa masu wa'azi wanda ake kira Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ke jihar Bauchi, ya yi wasu maganganu a kan ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce hedikwatar jagorancinta yake garin Jos, wacce take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, wadda take markazin ra'isi inda marigayi a Sheikh Ismaila Idris ya rayu, ya yi da'awa har ya koma zuwa ga Allah. Alhamdulillahi, idan da bayani zai zurfafa, muna iya cewa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya shine farkon wanda Allah ya nufa ya fara raɗa wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suna. Babban malamin shi marigayi a Sheikh Ismaila a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ƙarasa suna. To shi wannan ɗan uwa mai wa'azi Sheikh Idris Abubakar a Sheikh Idris Abdulaziz ya yi wasu maganganu wanda a fahimta shi yake ganin jagororin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke jagorancin Izala ɓangaren Jos ba su da bambanci da 'yan biɗa, kamar yadda ya faɗi. Ya faɗi abubuwa daban-daban, ni da kaina, ko in ce ni da kunne na, na ji abubuwa. Na ji inda ya yi bayani a kan sadalu, har yana nuna alamar in ana sadalu ina za a aje hannu ko ina za a saki hannu. Ya kuma ya siffa ya yi bayani, ya buga misali da ita kuma ƙablu, kuma ya sake buga misali da yin sallama ɗaya da kuma hujjojin yin sallama biyu, kuma ya yi bayani akan abin da ya shafi rauni, kuma ya yi bayani akan abin da ya shafi jiyarwa. In an ce jiyarwa, ana nufin ana limanci ko ana sallah a riƙa ɗaga sauti bayan liman. Duk ya yi maganganu akan wannan. To akan wannan dalilai ne ‘yan uwa al'ummar musulmi daga faɗin ƙasa daban-daban sai suna ta kiraye-kiraye akan a bar shi, kada a kula shi ko kada a yi magana. To, alhamdulillahi, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya tafi ibadar umra zuwa ƙasar Saudi Arabia. Muna roƙa masa Allah mai girma da ɗaukaka ya dawo da shi lafiya tare da sauran 'yan uwa abokan aiki da suka tafi wannan ibada tare da su. Saboda haka amanar jagorancin ayyukan ƙungiyar, mu da muke zaune gida ba mu tafi wani gu ba, to yana hannunmu iri na irin sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya ƙara masa lafiya. Sai muka ɗau wani mataki. Matakin da muka ɗauka lokacin da ya faɗi waɗannan bayanai, sai ɗaya daga cikin matasanmu Wanda ake kira Sheikh Dalha Abubakar Hakimi. Shi Sheikh Dalha shine shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a jihar Lagos. Akwai ɗan uwa Sheikh Salihu Musa Al-Burhan. Akwai ɗan uwa Malam Isa Ruwan Babu. Akwai ɗan uwa Malam Shu'aibu Yahaya Zaki Biyar. Akwai ɗan uwa shugaban matasa Malam Abdulsalam da ke birnin Kebbi. Wayannan duka zakakuran matasa ne a layin wa'azuzzuka, ba a layin dattijai ba. Sai muka samu matsaya da ni da shi sa'i na ƙasa akan menene ya kamata a yi akan wannan magana. Sai mutane suka yi ta bugo mana waya suna roƙonmu da mu dakatar da su Malam Ɗalha, domin shi Sheikh Ɗalha Abubakar Hakimi ya aika da goron gayyata zuwa ga wannan ɗan uwa malami mai wa'azi wanda Allah ya azurta mu da shi ya yi karatu mai ɗimbin yawa a garin Madina. Sai muka ce su Malam Ɗalha ɗin nan, sai suka rubuto mana neman izini, don Allah, don girman Allah, mu ba su izini, kada mu hana su zama da shi. A haɗu a zauna da shi a tattauna wannan matsala a ilmance. Shin idan mutum musulmi ya zo ya yi ƙablu a sallah, sallar shi ta yi? Ga dalilai daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum musulmi ya zo ya yi sadalu a sallah, sallar shi ta yi? Ina dalilai daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum musulmi ya zo ya yi sallama ɗaya a sallah, sallar shi ta yi? Alal misali, tana iya yiwa in zo in sallama, in juya nan in ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuma in juyo nan ɓangaren ce assalamu alaikum, nau'in sallama ɗaya kenan. Ko in zo in yi sallama kamar haka, assalamu alaikum, in juyo kuma nan ce assalamu alaikum. Shin ina da wani dalili daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko in juya nan ce assalamu alaikum wa rahmatullah sau ɗaya. Shin sallah ta tayi? Ina da wani dalili daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba ni da shi? Ko kuma in ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin ina da wani dalili a shar'ance? Muna so ita wannan ƙadiyya ta nau'ukan sallaman nan guda huɗu da na buga misali, a zo a sa cikin nau'in abubuwan da za a tattauna a ga hujjar da kowa yake da ita a musulunci. Bayan haka, akwai abin da muke so a tattauna a kan shi. Shin rawanin nan da ke kaina bid'a ne ko al'ada ne ko sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne? Yana da kyau a tattauna wannan matsala, domin ni a matsayina na ƙaramin almajiri da na karatun zaure, na ga malam mai Ahalari ya ce, wanda wa man sajada ala ɗayyatin aw ɗayyataini, wanda ya sujuda akan naɗin rawani ɗaya ko akan rawani biyu, akan naɗin rawani da aka kewaya shi sau biyu, ya ce babu abin da ya ɓata mai sallah. Rawanin nan wata al'ada ce ta Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam suna amfani da rawani. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da rawani. Abinda nake nufi ya tabbatar, sai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga yana naɗa rawani ko yana yafa rawani ko yana sa rawani. To a ɗan zangon karatu da muka yi bayi da nisa, a wani tsari da malaman usulul hadis suka fitar ne ake kira sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce fi'ilin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mai sunna, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mai sunna. Taqariratu, idan manzon Allah ya zo ya iske ana wani abu ko kai wani abu a gaban shi ya tabbatar da wannan abu, to shi ma a shari'ar musulunci ya zama sunna. Saboda haka ko da a zamanin Larabawa, a zamanin jahiliya, Larabawa na amfani da rawani kafin zuwan addini, to idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da wannan abin, yanzu abin ya tashi daga al'ada ya zama sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ita ma wannan ƙadiyyar muna so a tattauna ta don a fito da zahirin gaskiyar abun, don kada a bar ɗaliban ilimi cikin duhu. Musamman ma a yau, matasan malamai masu tasowa, waɗanda Allah ya yi ma arzikin sayan hula mai tsada, ƙube ta 25,000, ta 30,000, anya na sai ƙube ta 35,000, 50,000, kuma in sa rawani nan naɗe ta ba ga kyanta ba. To kada irin wannan dalilin ya sa mu kasa ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da kuwa ga shi mun ji labari ko mun karanta a karance, hatta mala'iku da suka kawo wa manzon Allah ɗauki, yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati, da inda aka ce musawwamina da murdifi, duka an ce lokacin da mala'ikun nan suka sauka suna da rawuna a tare da su. Sahabban da ke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga galibinsu duka suna da rauna a tare da su. Waɗanda suka biyo baya irin su Imamu Maliki, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, waɗannan gwarazan fitattun malamai, duk wanda aka ɗan suranta maka siffarsa sai ka ga an ba da alamomin shi da rawani. Ba wancan kaɗai ba ma, baya-baya nan manya-manyan sarakunanmu masu riƙo da sunna za ka ga galibinsu duka suna sanye da rawani. Kai ba ma wannan ba, shi kan shi rawani siffa ce ta kamalar malintaka. Amma kuma duk da wannan bayanin da na yi, ban ce maka rawani sunna ce wajiba ba, wadda zan aibanta wani mutum don na gan shi bayi da rawani. Amma kada wannan tunanin kuma ya sa mu ɗauke al'ummarmu daga naɗa rawani ko siffantuwa da siffa ta kamala. Akwai wani abu da malaman fiƙihu ke kira urf. Abinda ake kira urf, al'adar mutanen gari. Mu nan ƙasar Hausa an samu duk mutumin da yake dattijo, ko da ba malami ba ne mai wa'azi, ko da ba malami ba ne mai karantarwa, ga ɗabi'ar yankin inda muka fito, za ka iska mutum ya sa hula, wasu ma har sun sa rawani.
Yanzu ni inna mai magana, ga ɗaliban ilimi nan a gabana, inda zan cire hulan nan bisa misali, sai ɗaya daga cikin ku nan gurin ya gani a kasuwa ba hula, sai ka ga suna kallon juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya muka ga mala ya zo kasuwa ba hula. Ha, to dan na zo kasuwa ba hula haramun ne ko fita ne a musulunci? Ku ya kuka je kasuwar ba hula koko? To al'ada ce ta girmamawa, ba daidai ba ne a ga wani fitaccen malami ko mai shekaru iri na a gan shi cikin kasuwa ba hula, kila ba rawani. Amma inda za ka ce mai wannan tunanin ya kawo wata hujja a rubuce, ina aka ce in na je kasuwa ba hula na yi laifi? Ina aka ce in na je kasuwa ba hula ba rawani na yi laifi? Babu. Amma siffa ce ta kamalar dattijai ko malamai. Sai ka ga yanzu a Najeriya, sai ka ga mutum ya yi gwamna ko ya yi minista ko ya yi shugaban ƙasa. Idan ɗan jihar Katsina ne, sai je gaban Sarkin Katsina ya ce a naɗa mai wata sarauta, sai a naɗa mai suna Marafan Katsina ko Marafan Sokoto ko Marafan Minna ko Marafan Katagum ko Marafan wuri kaza. Na yi misali ne. Sai ka gan shi ko da wani lokaci daga ranar da aka naɗa mai sarautar da rawani. To kai ga wasu suna neman sarauta, suna neman naɗa rawani da kuɗinsu bayan sun yi gwamna ko bayan sun yi minista ko bayan sun yi shugaban ƙasa. Kai kuma ka zo, kai da Allah ya karantar da kai sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita guri kaza da rawani, ya dawo da rawani, ya hau kan mumbari rana kaza ya yi huɗuba da rawani fari ko da rawani baki ko da rawani iri kaza. Duk ga hadisai nan bayyane. Da irin waɗannan matsaloli duka su ne muka ba da izini shi Sheikh Dalha Abubakar Hakimi tare da waɗannan matasa abokan shi tsararrakinsa ya nemi don Allah, don girman Allah, mu da ake gani mu ne jagorori a jagorancin ƙungiyar, kada mu hana su yin wannan muƙabala, mu bari. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mun ba Sheikh Dalha izini ya jagoranci waɗannan tawaga ta matasa su je su zauna a wannan natsatsiyar muƙabala, ba muƙabala ta hayaniya ba. A samu wani wajen taro, kada a je masallacinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke garin Bauchi, kuma kada a je masallaci wanda nan ne makarantar shi Sheikh Idris Abdulaziz, kada a je nan. A samu wani gurin taro daban separately wanda za a biya kuɗi, a sanar da gwamnati ta kawo jami'an tsaro, kuma a tanaji alƙalai da za su raba mintuna. Bayan an zo an zauna, sai a warewa shi Sheikh Idris Abdulaziz, sai a fara akan bambancin ƙablu da sadalu. Me hujjar yin ƙablu, me hujjar yin sadalu? Sheikh Idris Abdulaziz, an baka minti 15, misali ne, ya ɗau minti 15 duk hujjojin da ya dogara da su ya kawo. To kai ma Sheikh Ɗalha an baka minti 15. To haka za a yi ta yi minti 15 biyar kila, ba ina nufin mun yanke hukunci ba, ya danganta ga irin adadin lokacin da suka bada, ko minti 15 biyar, ko minti 20 20, ko 30 30, kila dai in Allah ya nufa cikin awa 2 za a ƙarƙare wannan muƙabala insha Allah. Masu kiraye-kiraye akan kada a yi, ku yi haƙuri. Shi bari ɗauki wata magana ta Malam Lawal Ƙalarawi Da ya rasu ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mai. Ya ce da mai mulki da malami da mai kuɗi sai su daɗe suna hauka ba a gane ba. Idan aka samu wani mutum yana wasu maganganu, duk yadda hujjar shi take da rauni, in dai zai buɗe baki a gaban jama'a yana magana, sai ya samu waɗanda za su goya mai baya, su ba su da zurfin ilimi, ƙarshenta a je a kai su a baro. To amma idan aka tashi aka zo aka yi tattaunawa ta ilimi, kowa ya fito da dalilansa da hujjojinsa, to da ɗalibin ilimi da mai son gaskiya da wanda ya fahimci addini, nan da nan za su gane alƙiblar inda magana take. Akwai wasu formula guda biyu ko uku wanda ba kowa ke iya tantance su ba. Tana iya yiwuwa Allah ya baka ilimi mai tarin yawa, ga ilimi nan kamar zai fasa kai. To in ana so a ci gajiyar ilimin, to ilimin ya haɗu da natsuwa. Idan mutum ya tara ilimi mai yawa amma Allah ya ƙaddara ya samu jarrabawar rashin natsuwa, to ɓarnar da iliminsa zai yi ta fi amfanarwar da ilimin zai yi. Ba kowa ya gane wannan. Abu na biyu, tana iya yiwa Allah ya baka karatu kuma ya zama bai baka fahimtar addini ba. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda duk Allah ya nufe shi da alkhairi, sai kaga Allah ya ba shi fahimtar addini. Karatu daban, fahimtar addini daban. Bari in kawo muhallin shahid da marigayi Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Allah ya ji kansa ya gafarta mai, mutum ne mai barkwanci, mai wasanni. To lokacin yana raye, idan mun je aikin haji mukan kai ma ɗalibai na Madina karata ziyara. To idan muka kai masu ziyara, idan ya zo zai fara jawabi sai ce, to ku gama karatu a Madina kuma ku dawo gida Najeriya mu koya maku yadda ake wa'azi a Najeriya. Ina fata mun fahimci wannan. Malam mai ta'alimi ya ce, ala la tanalul ilma illa bi sittatin, ya ce sa'un bika an majmu'iha bi bayani, ya ce zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa duli zamani. To yau sai aka wayi gari karatu ake babu irshadu ustadin ba duli zamani. Me duli zaman? Mutum ya je ya ɗauki muƙaddamar da aka yi ma malamin da ya rubuta Bulugul Marami. Ya yi karatun tafsiri gurin wani, ya yi karatun fiqh gurin wani, ya yi karatun nahwu gurin wani, ya yi karatun usulul hadisi gurin wani, ya yi karatun usulul hadis gurin wani, ya yi karatun karatuttuka daban-daban, ya haddace sitta sihahin ɗin nan, ya haddace Alƙur'ani, ya san luga, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. Ƙarewa ma shi Ibn Hajar al-Asqalani ɗin nan shi ya ma Imamul Bukhari sharhi, sai da ya gama yin sharhi ma Imamul Bukhari ne kuma ya zo ya rubuta Bulugul Marami. Amma ba za ka taɓa jin Ibn Hajar ya ɗaga kanshi ya ce ya fi kowa ilimi ba. Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya man tawada'a rafa'ahu Allah. Wanda duk yayi tawadu to Allah zai ɗaga shi. Wanda kuma duk yayi girman kai to sai Allah ya kai shi ƙasa. Idan Allah ya maka ni'imar ilimi misali, ko Allah ya maka ni'imar mulki misali, ko Allah ya maka ni'imar abin nan Dukiya misali, to ka zama mai tawali'u irin yadda mutanen Ƙaruna suka riƙa gaya wa Ƙaruna: "Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya." Ya amfani da damar da Allah ya baka, ka nemi lahirarka da wannan dukiyar da Allah ya baka. Tawali'u ake so malami ya yi idan Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi karatu. Mu yau in aka zo ana tambayar wasu daga cikin almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akan samu a ciki. Duk da ba wani karatu mai yawa muka yi ba, amma akan samu a ciki. Wallahi billahi ba mu taɓa ganin ranar da Malam Abubakar Gumi ya yi girman kai ba ya ce ya fi kowa ilimi. Bai taɓa yi. Marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ba mu taɓa jin ya yi girman kan ya fi kowa karatu ba. Idan kana malami tawali'u kake yi, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sanar da mutane waye kai. Shi ne ka'idar karatu, kuma shi ne ka'idar karantarwa. Usulubin da'awa, ya ku al'ummar musulmi waɗanda kuke ta kiran mu, kuke roƙon mu, a yi haƙuri kada a yi muƙabalan nan. Bari ku ji. Ita fa wannan da'awa, shi fa wannan aiki na wa'azi, sunnar Allah ce, sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Allah da ya ce, "Waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." A samu wata al'umma daga cikin ku su riƙa yin aikin nan na wa'azi, su umarni da aikin alkhairi, su hana sharri. A ce Allah ya yi umarni a yi wani aiki na gadon annabawa, a ce wannan aikin ba yi da tsari, ba yi da uslubi, a bar kowa ya ta baragada ya abin da ya ga dama. A wata ayar Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Ku ɗin nan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance ku ne fiyayyar al'umma wadda aka fitar dan amfanin mutane. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da abin alkhairi, kuna hana abin ƙi, kuma kuna imani da Allah. Wannan aikin mai girma mai mahimmanci. Al-ulama'u warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Su ne magada annabawa a wani ɓangaren? A ɓangaren yin wa'azi, a ɓangaren haƙuri, a ɓangaren karantarwa, a ɓangaren jan hankali, a ɓangaren tunatarwa. Sai aka samu wanda zai zama magajin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya fito ya zagi wannan, ya aibanta wannan, ya ci mutuncin wancan, ya ƙalubalanci wancan. Tsakaninmu da Allah, mai irin wannan ɗabi'ar ya gaji irin wa'azin Annabi Muhammad? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu." Yana da ya isa sharri, ya isa sharri a gurin mutum musulmi a wayi gari alƙiyama ta tsayu, a buɗo fayil ɗinka a samu cin mutuncin mutane a kai. To ni a iyakar tawa fahimta, idan aka yi wannan muƙabala, ba wai za a taimaka ma ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos kaɗai ba ne. Shi kanshi ɗan uwa malami mai wa'azi gogagge wanda ya karatu a Madina, Sheikh Idris Abdulaziz, in aka yi wannan shi karan kansa ma an taimake shi.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ansur akhaka zaliman aw mazluman, taimaki ɗan uwanka wanda ya zalunci ko wanda aka zalunta. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, shi dai wanda aka zalunta mun san irin taimakon da za mu yi. Da Allah ni bari in buga misali, ni da kun na ji karatun da shi Sheikh Idris Abdulaziz ya aibanta Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, ni na ji, ba labari aka ba. Na ji karatun da ya aibanta Malam Musa Asadus Sunnah, na ji da kunne. Na ji karatun da ya aibanta Farfesu Mansur Sokoto, ba labari aka ban ba. Na ji karatun da ya aibanta Farfesu Isa Ali Pantami. Na ji karatun da ya aibanta Farfesu Sani Umar Rijiyar Lemo. Na ji karatun da ya aibanta Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda a matsayin na dattijo muke mai laƙabi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Ni na ji karatu. Na ji karatun da ya aibanta Sheikh Dr. Isa Yalwa, wanda shi ma yanzu ya zama farfesu. Na ji karatun da ya aibanta shi. Na ji karatun da ya yi maganganu akan izalolin guda biyu da gwamnatin jihar Bauchi ta nemi a zo a yi mata sulhu da shi. Aka ɗauko Sheikh Abdullahi Bala Lau da wasu malamai. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ba da wakilcin su Sheikh Salihu Suleiman Ningi da wasu. Ya zo ya ce in waɗannan jagorori suka zo suka sa mai baki tsakanin shi da gwamnatin jihar Bauchi, Allah ya isa bai yafe masu ba. Ni na ji wannan duka da kunne. Kuma na ji ƙasar ɗin da ya fara yi da farko lokacin da ake magana akan isti'ana, wa idza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To ni ko a lokacin da aka yi wannan hayaniya, ɗimbin matasa cikin Ramadana suka je ba shi gudunmawa, ni kalmar da na faɗi a lokacin na ce gaskiya Sheikh Idris Abdulaziz akan ra'ayinsa na abin da ya shafi ba a neman taimako a gurin kowa sai gurin Allah, wannan ilimi ne ingantacce, rubutacce, karɓaɓɓe. Sai na ce amma abin da ban ji daɗi ba cikin maganganunsa, cewa da ko taimakon Annabi Muhammad ba masu. Ya ce kuskure ne wannan magana. Ka buɗe baki ka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko taimakon ki ba ka so, duk yadda ka kai ga tauhidi, wannan magana kuskure me dalili? A je a buɗe littafin Mukhtasar Khalil, juz'i na 2, inda yake maganganu akan babin ridda. Kamar misali, sai ka zo kana kiwon dabbobi, sai na ce ashe kai ma kiwon dabbobi kake yi? Sai ka juyo ka ce mu to dan na yi kiwon dabbobi sai ne? Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya yi kiwon dabbobi. Kaga dai gaskiya ka faɗi, manzon Allah ya kiwon dabbobi, amma malaman tauhidi suka ce kuskure ne ka faɗi wannan magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi ba tsaran ka bane. Ba akwai hadisin shafa'a ba, hadisin ceto, wanda za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam izini ranar tashin alkiyama ya ɗebi mutum 70,000 da gairi hisabin wala iqabi ya kai su gidan aljanna. Idan aka ɗauko ka aka sa ka a wannan tawagar ka shiga aljanna, ba a taimake ka ba? To ka ce ba ka san taimakon Annabi Muhammad. To ire-iren waɗannan maganganu mu su ne muke so a zo a tattauna. Wannan ɗan uwanmu ne mai wa'azi, ɗan uwanmu ne. Kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku bai zama mai imani sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kansa. Yadda mu muke so mu gyaru mu shiga aljanna, Wa'azin nan ya zama mana tsani da dalilin shiga mu gidan aljanna. Wallahi billahi, shi ma haka muke so Allah ya taimake shi ya shiga aljanna. Amma muna kira ga ɗan uwa Sheikh Idris Abdulaziz ya yi haƙuri, ya daure a zauna a yi muƙabalar nan domin a fidda al'ummar musulmin Najeriya da makwabta daga cikin duhu na waɗannan abubuwa, kuma a ilmanci. Kuma mu koma da mu da shi duka, in ma mun yi wani kuskure a baya wajen wasu kalmomi, da mu da shi duka mu roƙi Allah, Allah ya gafarta mana. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullu bin adamu khata'un wa khairul khata'ina tawwabun." Kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma mafiya alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba daga kurakuransu. Ai a farkon wa'azin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wasu malamai daban-daban sun hau kan mambarin Izala sun yi kurakurai, muna roƙon Allah shi ya kai musu. Amma yanzu zamani ne ake ciki na karantarwa da ilmantarwa. To ko da irin waɗannan kurakuran sun gudana a baya, duka mu roƙi Allah mai girma da ɗaukaka ya yafe mana. To amma ni ba na tsaya akan wai yamu yamu ɗan Izala kaɗai kurin ba, ko ɗaukacin malaman sunna masu wa'azi. Ni ina magana ne generally. Ni ban goyi bayan cin mutuncin wani mutum ba. Juma'ar da ta gabata na buga misali a masallacin nan, inda na saurari wani ɗalibin ilimi ya fito a wani lokaci yana kausasa maganganu a kan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Na ce kuskure ne wannan. Me dalili na? Ainihin ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna nake, kuma wa'azi nake a mumbarin Izala. In ma an tashi ayyana shugabanni a Izala, ina cikin inda za a ambata. Amma ban goyi bayan mutum ya hau kan mumbarin Izala ba ya riƙa cin mutuncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ga dalilai na kamar haka. Dalili na na farko, Sheikh Dahiru Usman Bauchi nan makarancin Alƙur'ani. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta umurce mu da mu girmama makarancin Alƙur'ani. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Yayyan ku shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya karanta da shi. Na biyu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi dattijo ne mai shekaru. Ka'idan mu ta addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laisa minna", ba yi tare da mu, man lam yuwaqqir kabirana, wanda duk bai girmama mai shekarun mu ba kuma bai ji tausayin na ƙasa da mu ba, ba yi tare da mu. Shari'ar Musulunci ta sunnanta mana ka girmama tsoho mai shekaru, dattijo. Na uku, Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan shugaba ne a ɓangaren shi. Shugaba ne. Yau ni in ne kuskure na fito na zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma fa yana da magoya baya, yana da mabiya. To su ma mabiyan nan za su fito su zage ni. Ni ma ina da almajirai, ina da mabiya, su kuma su taso su rama zagi. In mun haka, wani taimako muka yi ma al'umma? Na huɗu, cikin rayuwar da Allah ya azurta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kai, a cikin 'ya'yan da ya haifa ko jikokin da yake da shi, ba za a rasa samun waɗanda suke cikin su ‘ya'yansu suna auren ‘yan Izala ko jikokin shi ba. Idan ka zo kana aibanta shi ko kana cin mutuncinsa, sirikan nan nashi da ke aure da 'ya'yan shi ko jikokin shi za su ji daɗi? To kai abin da in an maka ba za ka ji daɗi ba, dan me za ka yi wani? Kuma nassin Alƙur'ani, Allah ya ce: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmi, kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum." Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kada ku riƙa zage wayanda suke bauta ma wani Allah ba Allah ba.
Yau inda za ka samu masu bautar gumaka da sauran wasu tarkace, sai ka zo suna yin wannan ibada, sai ka riƙa zage su. Allah ya ce kar ka zage su. In ka zage su, to Allah ka ja mazagi, domin fa yasubbullaha adawan bi ghairi ilmi. Su in sun tashi da mazagin sai su zagi Allah ba tare da ilimi ba. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalan, haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikin ta. Allah, ina kira ga ɗaliban ilimi da ‘yan uwana almajirai da iyayena malamai, don Allah, don girman Allah, mu koma kan asalin abin da aka ɗora mu a kai na wa'azi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wannan aya ce da take umurtar mu da ya zami wa'azi. A wata ayar Allah ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ita ma wannan ayar tana jan hankalinmu ne akan ni da'awa mai kyau. A wata ayar Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum. Ita ma ayar tana gaya mana mi wa'azi da kyakkyawan lafuzza. An tura Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwan shi Harun gurin Fir'auna su je su mashi wa'azi. Aka ce in kun je wa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya mashi magana mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, tana iya yiwa ya wa'azu ko ya ji tsoron Allah. Kaga duk da kafircin Fir'auna ba a ce a je a gallaza mai maganganu ba, aka ce a je a gaya mashi maganganu. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Amma sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Akan wa'innan hujjoji da dalilai muke jan hankalin masu wa'azi, kada mu zo wannan aiki mai girman daraja, wa'azi da kira zuwa ga Allah, mu zo mu ɓata da'awar da son zuciyoyinmu kawai. Kai amfani da sunan malami, kai amfani da malintaka, kai amfani da mumbarin huɗuba ko mumbarin wa'azi, ka ci mutuncin wanda ka ga dama, ba nassin Alƙur'ani ba hadisi. Wannan ya saɓawa ƙa'ida irin ta addinin Musulunci. Na faɗi wani zance na ce manyan ƙasashen Musulunci a duniya da suka fi mu ci gaba ba haka suka bar wa'azi kara zuba ba. Duk yawan karatunka da iliminka, in ka gama makaranta, in kana so ka zama malami mai wa'azi, to sai an kai ka kulliyatul wa'az wal irshad, makarantar da ake koyar da wa'azi. Na ji wani ɗalibin ilimi ya bani wata amsa, sai ne dariya. Na ce ni muƙallabi ne. Na ce ko da ban taɓa karanta nassin sadalu ba, sai ingantaccen dalili ya tabbatar mun Shehu Usman ɗan Fodiyo har ya koma ga Allah sadalu yake yi. Shehu Abdullahi Gwandu har ya koma ga Allah sadalu yake yi. Muhammadu Bello har ya koma ga Allah sadalu yake yi. Malam Abubakar Mahmud Gumi har ya koma ga Allah sadalu yake yi. Sheikh Ismail Idris har ya koma zuwa ga Allah sadalu yake yi. Na ce ko da ban taɓa ganin nassin hadisin da ya ce a yi ba, to idan na yi dogaro da waɗannan malaman na aiki da wannan dalilin, ba za ka ce min jahili ba, don ba za ka iya tuhumar waɗannan malaman da jahilci ba, ka ce abin da suka karanta ɗin nan ba su da madogara. Ya ce kuma a the same time, wanda suke gani na a nan masallaci ina sallah, wani lokaci za ka ga ina yin abu kai tsaye, sai in kwana da kwanaki ka gani ina kabu, wani lokaci kuma ka gani ina sadari.
Domin kowanne dai ni ina da confidence a zuciyata sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ga wani matashin ma ya fito da wani tsohon kaset ɗin Sheikh Kabiru Haruna Gombe wanda ya tuntuni tun kafin a haɗu ya yi maganganu, sai ya fito da shi ya sa shi yau ibtiga alfitnati wa ibtiga tawili, don kawai ya ƙara haɗa wutar fitinar wannan maganganun da ake yi. Shi ma kuskure. Na ga wani ɗalibin ilimi shi ma yana cewa wai da bin mazhabar Malikiya da bin ɗariƙoƙi wai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya subhanallah. Yaro matashi bai san bambanci ba tsakanin ijtihadi. Imamu Malik ya yi ijtihadi akan ayi kaza, Imamu Shafi'i ya yi ijtihadi akan abu kaza, Ahmad bin Hanbal ya yi ijtihadi, wani ya yi ijtihadi. Ka zo ka haɗa ijtihadin da suka yi wanda shari'a ce ta ba su dama su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai ijtihadi ya yi ijtihadi ya samu daidai, yana da lada biyu, ga ladan ijtihadi ga ladan samun daidai. In ya ijtihadi ya samu kuskure, yana da ladan samu, yana da ladan ijtihadi ko da bai samu daidai ba. Ka daidaita wannan da wani abu daban. Sa'a ma ya hukumu. Duk da irin wannan hukunci, yaran mu matasa, ku tashi ku shiga fagen karatu, ku yi karatu. Kada ku zo kuna aibanta waɗannan nagartattun bayan Allah, magabata managarta irin su Imamu Maliki, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Wallahi in kuna aibanta su za ku shiga haɗarin da ba ku san ƙarshen shi. Nan nake dakatawa saboda lokacin sallah yayi, tare da fatan abinda Allah ya ba mu iko muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sheikh Talha Abubakar Hakimi, tare da 'yan uwanka da za ku haɗu ku je ku zauna da wannan bawan Allah Sheikh Idris Abdulaziz a tattauna. Muna roƙa muku Allah ya ɗora ku akan daidai, ya tsare ku akan kuskure ƙarami ko babba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun kenan aka saurara, wanda shine a yanzu yake kan kujerar shugabancin ƙungiyar Izala Jos ta ƙasa gaba ɗaya, ya fito ya bayyana lallai ya ƙara bayyana wa duniya yacca muƙabalan nan za ta kasance tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da masu malaman ƙungiyar Izala Jos. An ji yacca Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ƙara jaddada lallai muƙabalan nan tana nan, tun da gashi an ji yacce ya zayyano ainihin topic topic ɗin da su ne abubuwan da za a tattauna a wajen wannan muƙabala, inda ya zayyana cewa Sheikh Ɗalha da su Sheikh Alburhan su ne za su wakilci ƙungiyar Izala a wajen wannan muƙabala da za a tattauna, da sauran bayanai da aka ji daga bakin shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Fatanmu da alam ba shine Allah ya kai mu wannan rana ta muƙabala da za a tattauna, a baje, kowa ya baje hujjojinsa don a tsage gaskiya. Muna nan insha Allahu ‘yan uwa za mu yi ƙoƙari mu kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku dukkanin karatuttukan malamai daban-daban. Sannan kuma idan muƙabalan nan ta kasance an yi ta, za ku gani, in ma bata kasance ba, duk dai abin da yake faruwa insha Allahu za a ji a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Saboda haka ‘yan uwa, ku kasance da tare da mu don jin abubuwan da yake faruwa, don warware gaskiya akan wannan takaddama da ake cikin yin ta, da ake yin ta, da take faruwa a duniyar Wahabiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.